Haka in kika ɗauki tafarnuwa, kika cire jikinta gabaki ɗaya, kika cire mata wannan ledar, kawai kika tsunduma ta a cikin ruwa, ki ba ta kwana 3 ko kwana 4, za ki ga ita ma ta ci gaba da girma. Don yanzu haka akwai tafarnuwar da ta yi girman, ta ƙara tsayi sosai, amma ban cire ta ba saboda muna ƙara ba wa waɗansu horarwa ne akan hakan. To za ki ga ita ma ɗin in ta kai wannan girman, ko dai ki ɗauke ta ki sa ta gabaki ɗaya a ciki, a cikin ƙasa ta ci gaba da girma, ko kuma ki yanke inda wajen yake, ki yi amfani da ragowar tafarnuwar ki, ki ɗauki wannan tsiron ki zo ki sa shi, zai ci gaba da girma.
Mm. Eh, mm. To shi kenan, ni ɗan gidana ɗan ƙarami ne inda ba zan iya fasa can in fasa can in fasa can ba. Ba wata dabarar da zan yi da zan ɗan samu wani abu kamar yadda ka yi magana da farko cewar kayan kicin wanda ya lalace haka za a zubar, a maimakon a zubar za a iya amfani da shi. Ba wani abu da zan iya ɗauka in koma in daɗa dasa shi a cikin abun, saboda in kamar abubuwan wanda zan iya janyewa ne in tura shi can in ajiye inda za su sassamu gurbin da za su zauna.
Eh, gaskiya ne.
Ba zan iya yin haka ba, dole sai na fasa gidan?
A'a, ba dole sai kin fasa gida ba gaskiya.
To
Don kusan ai wannan ma kusan idan aka ce za a yi hakan kin gwara ki nemi fili ma.
shi ne.
Saboda ba zai yiwu a ce ka zo ka gina gidan ka kashe kuɗi.
Saboda na ji kamar dankali sai na saka shi a ƙasa.
Mm. Eh, a'a, eh, wannan ɗin yakan yi a ƙasa, sannan kuma akwai noma na buhu wanda akan yi amfani da buhu domin a zo a yi wannan abubuwan.
To.
Dan ban ce buhun ba ne ba saboda ba mu shiga wannan ba ne ba.
Mm. Eh, ba mu shiga ba to.
Amma mafi akasari abin da aka fi yi kenan noma na buhu.
To.
Za ka iya shuka duk wannan abubuwan da na faɗa duk a cikin buhu. Kusan dalilin ma da yasa aka kira abin da smart agriculture, limited resources in the space ɗin.
Mm, mm.
Za ka iya yin buhu 10 ko buhu 20, me kake da buƙata ne kawai. In ka zo, yauwa, in ka samu buhunka za ka samu ƙasa, sannan kuma a ce kana da kashin shanun.
Shi ne.
In akwai ɓintun ma za ka iya sa shi. Sannan kuma bayan ɓintu, ka ga abubuwa guda uku kenan, akan nemi ɓawon kwakwa wanda ana amfani.
Wannan mai ƙarfin nan dai.
Eh, irin wannan mai ƙarfin ba tare da ka fasa shi ka mai komai ba za ka sa shi a ciki.
Mm.
Sannan kuma in kana da kashin kaji za ka iya ƙarawa da irin kashin awakai haka. Dalilin da ya sa ba a cika cewa kai ma yi amfani da kashin kaji ba saboda yana da saurin decomposing. Nan da nan za ki ga ko da kina kiwon kaji za ki ringa jin yana da zafi.
Mm. Mm.
Ko ƙasa ka sa nan da nan za ta narke. To mafi akasarin irin wannan abubuwan wanda za ka zo ka dasa su fara girma, in ka fara sa musu kashin kaji za ka ga nan da nan sai su mutu.
Ah.
Saboda nan da nan zai affecting ɗinsa, amma kashin shanu yakan daɗe ma kafin ya yi wannan.
Mm.
To in kika samu wannan abubuwan wajen guda huɗu ko biyar da na lissafa, ko da baki samu wannan ba kika samu wannan kika haɗa, amma dai abin da suka zama key a ciki akwai kashin shanu wanda key ne, dole a ce kina da akwai shi a ciki.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya zamana cewa akwai ƙasa mai laushi.
Zan iya ɗiba haka in tankaɗe sai in cire ƙasa ƙasa, duwatsu ne, tsinkaye da sauransu.
Yauwa. Duwatsu. Exactly, za ki iya yin haka. Domin musamman ma dankali ya ma fi son hakan.
Mm.
In za ki dankali ya ma fi son hakan. To in kika haɗa waƴannan abubuwan, in ma baki da waƴannan abubuwan gabaki ɗaya, ƙasar bola za ta yi. Amma sau da dama ƙasar bola ba a iya cewa ka ringa amfani da ita ba ko da yaushe wajen yin wannan abun, saboda wani sinadaran sun fi yawa a ciki. Sai ki ga yanzu misali akwai wanda jiya ya turo min da hotunan shi, dankali ya sa, ƙasar bola ya yi amfani da ita.
Mm.
Amma gaskiya bata irin zama ta yi diluting sosai ba, ko in ce ta yi irin decomposing sosai ba.
Mm.
Ya fito ya fara girma. Da ya fara girma kuma sai ya fara mutuwa.
Ayya.
Saboda requirement ɗin da ake buƙata na shi ya samar da ƙasar da zai fito bai samu ba.
Mm, abin da ya kamata bai samu ba.
To za ki ga akwai wannan. Kuma in kika samu kika zuba su a cikin buhu, buhun ko da baki cika shi ba, irin ɗan kaɗan haka kika zuba.
Mm.
To in Allah ya yarda kika sa waƴannan abubuwan kina renon su, kina renon su, za su ci gaba da girma. Za su ci gaba da girma.
To shi kenan. Yanzu muna so mu sami ilimin wani abu daga cikin abubuwan da ka ambata. Menene kake ganin zai fi mana ɗan sauƙi da za ka iya bayyana mana yadda za mu shuka daga yanzun nan kana magana zuwa sanda za mu gama shirin? Wataƙila wasu sun tanadi wannan abun, zuwa gobe sun ma haɗa, sun nemo iri har sun saka. Kuma zuwa wani lokaci sai mu ji me za su ce game da amfanin da suka samu, abin da za a gaya mana mu fahimta sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, masha Allah. A yanzu zan iya ce maka, ko zan iya ce muku in dai za ku yi a cikin wannan abubuwan da na lissafa, abin da yake easy wanda zai fi muku sauƙi, kuma yanayin shi ne, lokacin shi ne, saboda sanyi ne yanzu za mu shiga ko in ce mun shiga ma, shine noman dankalin turawa na cikin buhu.
Mm. Mm. To. Mm.
Sau da dama akan ce dole sai da wani yanayi ko kuma wani can a wani yanki kai su suke yin shi, amma kai ma kanka za ka iya yi.
Mm.
Abin da kake buƙata kawai, kana buƙatar abubuwa ne guda biyar. Da fari kana buƙatar buhun da za ka yi amfani da shi. Wannan in na ce buhu ina nufin ko ka yi amfani da na siminti in shi ne ya fi zama maka available, ko na fulawa, ko ma dai na me dai, buhu dai kana buƙatar shi.
Mm.
Sai kuma ka samu ƙasarka mai laushi.
Wanda aka fi sani da loamy soil kenan. Kana buƙatar wannan. Ka samu kashin shanu, kana buƙatar wannan. In kana da ɓintin shinkafa inda kake, zaka iya kaiwa a niƙa shi ka zuba shi, ko kuma ma ba a niƙa shi ba a zuba shi a haka. Sai ɓawon kwakwa. Yawwa, in kana da ɓawon kwakwa shi ma zaka ƙara shi a jiki, saboda me yasa? Ana tsammanin yana ɗauke da sinadarin phosphorus a jikin shi. In kuma kana da ƙasar bola, zaka iya ƙara ta a ciki. Amma ita kaɗai tana yi. Dalilin da yasa ba zan ce maka Eh, ƙasar bola tana yi, saboda ban san wace irin bola ce kake da ita ba kuma inda kake.
Ƙasar bola?
Sannan kuma idan ya zamana cewa kana da garden soil, ƙasar da kake yin shuka haka ta garden ɗinka, ita kaɗai ma za ta yi. Abin da ake buƙata, ƙasar da in ka sa mata zai fito. Shine in ka samu wayannan ka zo ka haɗa su, ka samu ko da buhunka ne 5 ko buhu 10 ka ce za ka yi a ciki, baka buƙatar duk sai sun cika buhun, a'a.
Ƙasar ko?
Yawwa, duk wannan requirement in ka haɗa su, kaga yanzu ka samar da compost ɗinka kenan, ko in ce garden soil, dan shi compost ma sai wajen kwana 21 in ka haɗa wayannan abubuwan gabaki ɗaya ka sa su.
Eh, kwana 21.
Kwana 21, amma me, kana zuba masa ruwa, kana zuba masa ruwa, in yi sati ɗaya sai ka zazzage ka ƙara mai da shi zuwa cikin wani buhu, kana zuba masa ruwa, wato ma'ana kamar kana turning ɗin shi kenan. Akwai level ɗin da zai kai za ki ga cewa ya fara decomposing, ya fara abin da ake kiran suna mineralization, cewa duk abin da yake jikin shi ya fara haɗewa. To duk mafi akasari za ki ga irin gidajen
Yanzu shi wannan ɓawon kwakwar da ka ce ba sai an farfasa ba, yanzu da kanshi ma zai tafi ya narke?
Da ka ba zai narke ba, amma me, duk sinadaran da suke jikin shi duk za su fita.
Ok, za su fita, shi ake buƙata.
Za su fita. Yauwa, abin da ake buƙata kenan. To mafi akasari in ka ce wa mutane su zo su ɗauki wannan process ɗin sai sun samar da compost ɗin su, zai ba su wahala.
Wahala.
Yauwa, shi yasa kawai za ki ga cewa in ka haɗa requirement ɗin nan naka, kana ba su, kana zuba masa ruwan, zai yi. In kuma garden soil ɗinka kawai ka sa, za ta yi. Za ka samu irin ka wanda dan yanzu na ce muku ku je ku nemi irin Jos, shi ma kanshi aiki ne.
Irin ina?
Irin Jos. In kana da ɗan uwa a Jos ko wanda yake a Jos, zaka iya ce masa ya baka, kana son iri A nan na Jos zai iya aiko maka da shi.
Ya samo maka, eh, iri.
Za ka ga me dalilin da yasa muka fi amfani da shi, don ko ni dankalin da na sa irin Jos ne amfani da shi, da cewa na yi akwai wanda irin for the practical, don ka nuna mutane da su samar da nasu irin, mukan yi wancan hanyar. Kusan yanzu ita ma za mu yi. Amma shi irin Jos, dalilin da yasa ake siyan shi saboda ya fara tsiro. Kana sa shi zai ci gaba da girma.
Kawai ci gaba zai
Ci gaba zai ba ka da wani wahala sai ka samar da tsiro. To amma yanzu saboda ban san mutane ne wanda kowa yana da inda yake, ba dole ba ne ya samu access to shi.
Gaskiya sosai.
To yanzu idan zaka samar da irin ka, abu ne mai sauƙi. Duk inda ake sayar da dankalin turawa zaka siya.
Shi dankalin.
Shi dankalin zaka siya. In ka siye shi, zaka samu ciyawa wadda take a bushe, ko duk kuma ba a bushe take ba, in ka ɗauke ta zaka iya busar da ita. Ka samu inda yake da danshi ko kuma inda yake da inuwa, ka saka wannan busasshiyar ciyawar. Sai ka ɗibi wannan dankalin da ka siya wajen mai sayar da dankali ka zuba a kai. To in ka zuba a kai, sai kuma ka ɗibi wata ciyawar wadda take a bushe sai ka ƙara zubawa. To in dai kana yayyafa masa ruwa, in Allah ya yarda na baka nan da kwana 3 akan ciyawa ka ɗaura a sama, shi kenan.
Kawai akan ciyawa ka sa a ƙasa ka ɗaura a saman Kana yi kana yayyafa ruwa.
Kana yayyafa ruwa Zai fara tsiro.
sai ya fara tsiro.
Kwana 3 ko zuwa kwana 4, ina mai tabbatar maka da cewa za ka ga ya fara tsiro.
Ikon Allah.
Don ko yau ma na yi posting ɗin waɗansu wanda nake ji a Bauchi yake ne ko a ina ne, bayan mun gama ajin mu shi ma already ya fara samar da nashi tsiron. Shine dalilin da ya sa kenan. Sannan kuma in ka fara samar da tsironka, ya fara yin tsiro kenan, kana da dama wajen guda uku. Dama ta farko shine cewa in ya tashi zai yi tsiron nan, ba wai waje ɗaya yake ɗauka yake yin tsiron ba. Sai ki ga guda ɗaya yayi tsiron wajen.
Ga su nan a jiki ai kai.
Yawwa, ki ga yayi guda uku ko guda huɗu. To in ya fara maka tsiro a waje ɗaya, in ka ga cewa hakan yayi maka, zaka iya ɗauka ka dasa. In ka ga cewa a'a, kana buƙatar ya ƙara yin tsiro a waɗansu wajajen, zaka iya yi. In ya kama a waje uku, ko ina zaka ɗauki wuƙa zaka yanka, ka yanke daidai inda yayi tsiron a jiki. In yayi a waje uku, kin ga kina da tsiro uku kenan. To kowane tsiro zaki yanke Yawwa, zaki raba su ne gabaki ɗaya.
Sai a yanke shi daga jikin dankalin gaba ɗaya, eh.
Yawwa, so sai ki ɗauki tsiron naki, in Allah ya yarda sai ki samu toka. Inda Yawwa, sai ki samu toka inda kika yanka ɗin, kin ga ai jikin dankalin ya fito waje.
Toka kuma. Ya fito sosai.
To sai ki sa toka sai ki rufe shi. In siminti yake da shi, zaki iya sa shi ma ki rufe shi.
Ikon.
Za ki ga mafi akasari wannan ma an fi ganin shi ma a irin YouTube ɗin da kika yi magana. Za ki ga irin shi ne easiest way ma da aka fi yi amfani da shi. To in kika samu waccan ƙasar taki wadda already kin sa ta a cikin buhu, kowanne za ki sa, za ki daddasa. Ki dasa, in buhun siminti ne za ki saka guda uku, in buhun fulawa ne za ki saka guda biyar, in buhu ne na Yawwa, saboda in ya zama overcrowded ba zai fito bane ba.
Ya danganta da girman buhun. Akwai buhun gishiri ma ƙarami ka gani ko
Yawwa, so in dai kina son dai manya ma sosai ma, zan iya ce miki duk buhun siminti ɗaya ki sa ɗaya, saboda in suka yi yawa, ƴaƴan da zai baki ƴan ƙananan ƴaƴa zai baki.
Ƙanana.
Amma idan dai ya zamana cewa Ɗai-ɗai kika sa ko biyu-biyu, in dai akwai space, tunda ta ƙasa yake yin 'ya'yan shi, to in Allah ya yarda zai miki manyan 'ya'ya.
Haka ne.
Za ki ga ya miki manyan 'ya'ya. To wannan shine kenan. Sai kuma shi, amma mafi akasarin lokuta za ki ga cewa ba a cika cewa mutum ma ya je ya siyi wancan ɗin ba, amma dai yana yi shi ma ɗin. Saboda baka san wanda za ka siya ba. Ka iya siyan dankalin da ka zo ka dasa shi ka ga ya ruɓe, dan an fi samun ma matsalar ruɓewa ma.
Haka ne. Mm.
Kuma matsalar ruɓewa ma ba ma daga iri ba ce ba ma kawai ma, akwai ma yanayin kula. Dan akwai wanda muka yi ma wannan, muka yi aji da shi, ya zo kuma ya zo ya dasa, amma kuma daga baya na ga duk nashi ya ruɓe, bai fi guda biyu ne suka miƙe.
Mm. Ya ruɓe.
Wani lokacin akwai na cewa da ka zo ka dasa, tunda suna son sanyi.
Mm.
Mu nan kuma muna da zafi.
Zafi haka. Mm.
To kin ga ba za kai tsaye ba za ka kai shi rana ba, sai dai ka bar shi a inuwa. Lokacin da ya fara fitowa ya fara ganye, to daga wannan lokacin nan za ka yi tunanin bari ka kai shi rana.
Mm. Rana.
Yauwa. To in Allah ya yarda in ya samu yanayi da ya dace, ba ka da matsala. In ma akwai wani abu, bai wuce abubuwa guda biyu ba. Na farko akwai pest, kuma za ki ga mafi akasarin gidajen mu ba mu cika samun wannan pest ɗin ba, sai dai sauro, shi kuma sauro bai cika affecting ɗin shi ba. Tunda ba gona ba ce ba, sai dai yau da gobe in kana yi to za su iya zuwa ɗin.
Mm. Zuwa.
Yauwa, sai kuma abu na biyu akwai su nematode, irin ƙwari na cikin ƙasa ba za su iya taɓa shi.
Mm.
Sannan ma tun daga ma wajen samar da irin naka, daga lokacin da ka ce za ka yi amfani da ciyawar da take ba a bushe ba, wadda take ɗanyar ciyawa, kawai za ka ɗora shi a kai ka zuba shi a kai.
Mm.
To in Allah ya yarda kafin ma ya kai ya maka tsiron, duk sai ka ga ya lalace.
Eh.
Saboda nan da nan duk sai wannan.
Shi sa aka fi son busasshiyar?
Busasshiya aka fi so, shine dalilin da ya sa kenan.
Mm.
Saboda akwai wannan matsalar kenan. Sannan kuma yanayi na inda za ka zo ka ba shi ruwa, ba a son kullum ya zamana cewa ya zama water log, ka cika masa ruwa, ƙasar ana ganin ta gashi nan duk ta jiƙe. Hasali ma a can ƙasan buhun ana son ka faffasa, inda ko da ka zuba ruwa za a samu drainage inda ruwan zai ringa zai ringa tafiya.
Eh, zai dinga tafiya.
To in Allah ya yarda in ka ba shi lokaci, za ka ga zai ci gaba da girma, yana ci gaba da girma, yana ci gaba da girma. To wannan ƙasar da ka ɗan zuba kaɗan a cikin buhu ka sa shi, ka nannaɗe buhunka zuwa ƙasa, in yana girman nan za ka ringa ɗiba ƙasarka kuma wacce ka tanada, exactly kamar wannan dai wadda ka haɗa. In ma da garden soil kake ba haɗa kai ba, kawai za ka iya ɗibar ta kana ƙara masa. Amfanin yin hakan shine duk lokacin da ka ƙara masa ƙasa, in dai ka ƙara masa ƙasa, to in Allah ya yarda duk inda ka ƙara wa ƙasa za ka ga ya ci gaba, ya yi jijiya a wajen. Wato ma'ana zai yi 'ya'ya kenan. In ya ƙara girma ya ƙara sama ƙara ƙasa, to nan ɗin ma zai yi 'ya'ya.
Mm. To.
To da yake shi za ki ga waɗansu ma ko da suna da fili sukan shiga noman buhu.
Mm.
Saboda shi noman buhu yanzu in a ƙasa ne kawai inda yake ƙasar nan zai yi 'ya'ya. Amma nan yana ƙara girma, ana ƙara zuba mai ƙasa, ya ƙara zubar da wannan, to kin ga ya zama layer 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 kenan.
Yana sosai sosai.
To dalilin da ya sa ake ga cewa kuma akan samu alheri sosai, akwai mutanen da dama suna yi, wani ki ga yayi buhu 50, wani 100 ma yake yi, depending da irin yanda kake marketing ɗin shi da kuma inda kake.
Mm. Mm. Haka ne. To yanzu wannan duk bayanin da ka yi, sai na ga a cikin noman ma da akwai daki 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 da mutum zai iya ɗaukar wani abu guda ɗaya ya zama shi ike yi kuma ya nemi kuɗi da shi.
Mm. Sosai ma kuwa.
Misali, lokacin da ka ce renon nan, za ka iya renon kaza, in ya kai wani ɗan girma shi ne za ka iya cire shi ka je ka dasa.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda za mu je mu siyi fulawa a bakin titi wacce aka ɗan yi renonta, mu kuma mu je mu dasa a gida.
Yauwa, yauwa.
Mutum zai iya yin haka ma kenan don neman kuɗinsa.
Sosai ma kuwa, dan ni exactly.
Kawai ni reno zan yi ba noman zan ba.
Gaskiya ne. Dan ni kusan ni yanzu abin da ma nake yi kenan wanda ya danganci dwarf gwanda.
To abu da yawa kenan. Mm.
Dan duk wanda zan bashi dwarf gwanda ni na raine ta. Seed ɗina nake siya in samar da wannan abin su fito. In suka fito suka kai limit ɗin da za a iya transplanting ɗinsu. In kana buƙata kawai zan siyar maka.
Mm, sai a yi.
To za ki ga kuma babban abin da ya sa renon ya fi saboda shi ma skill ne mai zaman kansa.
Ƙwarai.
Kuma shi wannan reno in kana da wannan ɗinka ko da yaushe nema ake.
Haka
Saboda ba kowa ba ne yake iya yi ba, sannan kuma ba kowa ba ne yake da ƙwarewa a kan shi ba.
ne.
In ka samu ƙwarewa akan wannan abun kaɗai ya isa.
Shi ne, shi ne dabarar.
Shi shi kaɗai ya isa.
Mutum zai iya ɗaukar abu guda ɗaya ya je ya ƙware a kai.
To kin ga sosai ma kuwa.
In ka ƙware sai ka zo kai ta neman kuɗinka da.
Sai ka zo kai ta neman kuɗinka da shi.
To ko wannan harkar takin ma nake ganin ai kamar mutum zai iya ɗauka.
Mm. Sosai.
Kawai ita yi ina siyar da taki. Mai so ya zo kawai in dinga aunawa kwano ne, rabin kwano, buhu ne, duk har.
Sosai. Sosai. Sosai ma kuwa. Akwai wanda na sani yanzu a haka ma, duk da cewa binciken nasu ba su ƙarasa ba, amma dai sun ƙara ɗaukar lokaci ne.
Mm.
Wajen mutum biyu, akwai friend ɗina wanda shi ma yana yunƙurin ya shiga harkar wannan takin nan. Akwai wancan su da already ma sun yi CAC sun yi komai. Haka dai ba su fito da shi sun fara marketing ɗin shi ba ne ba, saboda suna son ya kai wani limit da, yauwa,
Mm. Eh, da za a ce an fito da shi aƙalla mutane da ɗan yawa sun samu sun siya, eh.
sun samu. To kin ga za ki ga cewa akwai fannoni da dama wanda in ka ɗauki wannan zai yi, ka ɗauki wannan zai yi, ka ɗauki wannan zai yi. Kamar yadda dai muke ta magana cewa wannan abubuwan samun ilimin yadda za ka yi su ne.
Shi ne.
Waɗansu kuma abubuwan dama kuma suna daga kai ne. In kana da passion, kana da Niyya da kake son za ka yi ɗin abu ne mai sauƙi. Damammaki ga su nan bila adadin. Yanzu ko wannan gasa da yake magana ɗin nan, kin ga kuɗin da aka sa ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. Kuɗaɗe ne masu yawa. Tunda yanzu a ce as housewife an baki miliyan 20.
Miliyan 20.
To kin ga wannan in
Kawai kuma dan a gidanki ma kurin fa kike wannan noma.
To kin gani.
To ba kuma sai siyan fili in faɗaɗa lambuna ba, ya zama ma gona kurin.
To wallahi ya zama gona wannan ai, ya zama gona.
To shi ne ina fata dai matanmu dan Allah da muke zaune a gida, mu nemi ɗaya daga cikin koda waɗannan abubuwan da aka ce a amfani da su, ki shuka, ki yi ɗan lambunki a gida, kuma gwanin sha'awa zai zama. Ka san wani lokaci irin lambu haka da la'asar ɗan sanyin nan nasa mutum zuwa yake ma ya ɗan zauna a gurin.
Sosai ma kuwa.
Ki je kamar yadda kike kiwon kaji, ki je ki zauna ki zuba musu ido.
Wallahi Allah.
Allah ya sani na taɓa yin kiwon kajin da kawai sai in je in zauna ta kallon su, sai nake in dinga jin nishaɗi. To haka wannan ɗin ma za ki ji nishaɗi a zuciyarki, ke kika yi wannan, wannan fa naki.
Gaskiya ne. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Kina zaune a gida za a zo a ce akwai salad, ki ce eh akwai.
To kin gani.
Kin san gindi nawa za ki yanko shine na kaza.
Sosai ma kuwa.
Ko ba kya nan yara, to in kuka ƙirga ɗaya, biyu, uku, shine ₦50.
Shine fa. To kuma babban jin daɗin su kansu yaran za su fara samun buɗewar ido akan abun.
A'a, shine naira ɗari. To yauwa, sha'awa kuma ta shiga jikinsu su yi.
Sha'awa, yauwa, wanda su ma already an ɗora su akan hanya.
Yauwa, irin wannan aiken da za ka yi wa yaro ka ce ya je je ka gidajen da ake aike a aike ka a ɗan baka wani abu, zo zaunar da shi, koya mishi sana'an nan ku fara.
Gaskiya ne, sosai ma kuwa.
Ɗan abin da ya samo ɗin ya taro ya kawo miki, ku yi amfani da shi ku ɗan sissiyi waɗannan abubuwa.
Sosai ma kuwa.
Wani abu ma fa ba siye za ka yi ba a cikin waɗannan.
Shi ne za ki gani kuma iri, yauwa, shi ne wanda ake to
Ban ƙi ba a ce iri. Za ki je in kina son mai kyau ki je ki nemi mai kyau. Duk waɗannan shi yaron nan da yake zuwa yana wa wasu bauta sai ku zauna ya yi. Ya je ya ɗebo komai ya kawo miki.
sosai ma kuwa. Wallahi.
Ku haɗa shi a cikin gida ke da 'ya'yanki.
Sosai.
Ku zo ku ajiye gaba, yanga za ku ringa yi.
Sosai ma kuwa. Kuma za ki ga cewa ba mai ke kin ma daina maganar ma siyan ma kayan cefane.
To an taimaka wa baba.
An taimakawa. Ka gani, kuma akwai cewa ma ɗin su kansu yaran za su yi yunƙurin su faɗaɗa daga inda kike, tunda za su ga abin da ma ke baki gani ba.
To shi ne. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa sosai.
Kuma za su samu fashion na ko da ma karantar abin za su yi a ilmance za su iya samun shi.
Za su iya.
Kuma akwai damammaki da dama wanda gwamnatoci sukan ba da, ƙungiyoyi sukan ba da, cibiyoyi sukan ba da. Amma me? Saboda ba kowa ba ne yake cikin agriculture ɗin ko yake cikin aikin noma, shi yasa ba kowa ba ne ya sani ba.
Mm. Shi ne.
Za ki gani. Yanzu idan kika duba irin loan da ake badawa, za ki ga akwai wannan. In kika ɗauki ma kika ma cire ma loan, akwai horo da ake ba da na cibiyoyi da dama da ake gani. In kika je irin su Sa'adatu Rimi akwai inda ake ba da horo. In kika je irin su ICRISAT za ki ga akwai inda suke ba da horo. To za ki ga duk akwai irin waɗannan abubuwan. Amma matsalar ne an fi ɗaukar horon nan a kai shi ƙauye. Saboda mutanen da suke birni ba su cika shiga.
Eh, su ba, ba, ba hankalinsu ma baya gurin su dai ƙawata gidansu i kyau a ce ka a gidan wane yayi kyau, kuma ya manta babu korayen ganye a gidan.
Shi ne kawai. To wallahi Allah, to kin gani, to za ki ga akwai wannan, sai ki ga mutum yana da gida wajen hekta 1 ko sama ma da hekta 1, amma inda yake kwana gaba ɗaya da inda aka gina gidan za ki ga waje ne wanda yake ɗan kaɗan, amma ga space nan bila adadin.
Bila adadin.
Kuma sai ki ga an ɗauki waɗansu non-economical plant an zo an sassa su a wajen wanda ba za a amfana da su da komai ba, sai dai a ta kashe musu beautifying kawai.
Mm. Eh, beautifying kawai za su yi kyau a wurin.
A kashe musu pesticide, kuɗin pesticide wajen pruning ɗinsu, wajen waye ɗinsu, kuma duk shekara sai an canja.
Mm. Shi ne. Har mutum ma yake gadin su, ya dinga kula da su, ya sa musu ruwa, ya yanke su, ya yi musu a zuba taki.
To to kin gani. To kin ga wannan, to amma inda ace za a zo a saka abin da ke kuma za su samar da wancan abun ɗin beautification ɗin da oxygen ɗin da kake buƙata duk za su samar.
Ƙwarai. Sosai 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 sosai.
Sannan kuma way ne na wanda za ka reducing cost ko na living ɗin ma a cikin gidan ma, way ne wanda za ka iya. Tunda akwai wani friend ɗina wanda ya taɓa ban wani labari yake cewa akwai wanda ya kama gida ya kai wajen miliyan 2 ya kama gida.
Mm.
Da ya zo da ya kama gida wajen ₦2 miliyan, sai ake ta faman magana cewa yanzu me zai yi da wannan gida har na wajen ₦2 miliyan, me zai yi da shi? A haka dai bai ce wa mutane komai ba.
Mm, shi ya san abin da ya taka.
Sai da aka bar sai da aka bar shi wajen wata 6, ashe shi dalilin ma da yasa ya zo wajen ya kama saboda ya ga opportunity ne. Domin dalili kuwa a gidan akwai ruwa, akwai ruwa a gidan.
To.
Shi kuma a nan inda suke ba a sayar da kifi.
To.
Sai kawai ya zo ya fara kiwon kifi.
Shi kenan.
Zai fara kiwon kifi, sai ya zamana cewa kifin zai biya kuɗin hayar, za a ci riba da shi, kuma za a yi abubuwa da dama da shi.
Ah, shi kenan. To saboda haka ba zai damu ba da haka ba, wataƙila ya je ya sayi nasa filin ma har ya gina.
Sai a zai gina. To kin ga duk akwai irin wayannan abubuwan. Kuma za ki ga akwai sabgogi da dama wanda an yi mana nisa gaskiya.
Mm.
An yi mana nisa musamman idan kika ɗauki sabon ci gaba da ake samu irin su na agroponics. Agroponics irin noma da za ki ringa ganin shi ana tura shi a waya da kika san kamar a kwamfuta aka yi ko wani abu makamancin haka. Za ki ga an samu pipes Ko kuma ki ga an samu garden ne dai, amma dai ba ƙasa ba ce, don soil, me ake ce mene, non soil cropping ne.
To.
Ki ga an samu, kin ga salak yana iya yi. Sannan akwai abubuwa da dama wanda sukan iya yi.
Na ganye?
Na ganye, na ganyayyaki za ki ga ana yin irin wannan. Sannan akwai irin su fodder production, samarwa da dabbobi abinci.
To.
So da dama mu nan kawai sai dai a ce Sana'a ce.
Kaga shi ma sana'a ce. Mutum in zai yi ta shi kenan sai a zo a yi ta siye.
To, sai dai a zo a yi ta siye. To kin ga akwai wannan. Akwai irin su agroforestry ɗin da ake magana, irin su noma na inibi, na gwanda da ragowar abubuwan. Wanda sau da dama za ki ga mutane ba su cika shiga wannan abun ba, kuma suna yi. Dan recently now akwai aikin da muka gama ni da wani abokina, wanda a Kaduna ne aka zo aka saka inibi wajen guda 100. Inibi ne wajen guda 100 aka zo aka sa shi. Da aka zo aka sa shi kuma yanzu maganar da ake cewa ma an ma fara fitar da shi.
Ikon Allah.
An fara fitarwa don ba shi daɗewa, ya danganta da variety ɗin da ka yi amfani da shi.
Yana daɗewa inibin?
Normal wanda ake akan fi sayar da shi bai fi a ce irin shekara 3 ba, amma dai yanzu an samu wanda shekara 1.5 ma zai fara. In kika ɗauki gwanda kawai, gwanda an ma fi shigarta, don ita yanzu gwanda a cikin wata 6 za ki iya cire ta sau biyu.
Kai.
Ko in ce shekara ɗaya za ki cire ta sau biyu. Duk wata 6 za ki cire guda 40 a duk stand guda ɗaya.
Kai.
Wannan hybrid dwarf gwanda ɗin guda 40.
Guda 40 ko ai ka ci biyu, kai sadakar ɗaya, ka siyar da sauran.
To kin gani? To kin gani, duk stand ɗaya za ki cire guda 40. To kuma za ki ƙara saka wata kuma za ki cire guda 40. To kin ga in kika duba a stand yanzu in kika saka stand 100.
Yawwa.
To in kika lissafa za ki ga kuɗin da yawa.
Wannan na masu babban guri ne, kamar masu ƙananan guri mu saka uku.
To kin gani, in kika saka guda uku, to kin ga a shekara kina wajen targeting ɗin wajen guda nawa? Wajen guda 160 kike targeting abin da za ki cire.
Shi sosai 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 sosai.
To kin ga duk akwai irin wannan abubuwan nan, amma mafi akasari wani lokacin information ne babu.
Babu, shi ne bayanin yadda mutum zai yi, sai dai kai ta gani a wani guri, amma kai labari bai iso inda kake ba kuma kana sha'awa.
Yawwa. Gaskiya ne. Wallahi haka ne. Akwai mutanen da dama wanda suke son za su yi.
To muna fata dai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ga sauraro ga kuma a yi amfani da shi. Kar sauraron nan ya tafi a iska. A yi ƙoƙari a ɗan fara ganin cewar me za a gwada ne. Ga su ɗan attarugu bari, amma kafin mu ji ko kamar tumatir da salad ɗin nan shi a yaya za a yi shi, a yaushe za a cire shi, mu gani ko ni ma yanzu ina komawa gida in fara da shi.